Ba ma shi daga cikin mutanen kirki. Ba ka da wata alaƙa da shi da ya wuce abin da ya shafi harkar siyasa. Ka sa ma kanka aƙidar banza. Yau da aka fara siyasar zuwa yau, don Allah ka zama Dangote ne ta dalilin su 'yan siyasar nan? Me ka samu ta dalilin su wanda kamar ya share maka hawayenka? Saboda Allah ne ka samu? Me yasa za ka yi faɗa da ɗan uwanka wanda kuke gida ɗaya, wani uwa ɗaya uba ɗaya, wani uba ɗaya, wani maƙoci, wani ɗan uwa, wani aboki, kawai ku ɓata saboda wai wai kun samu bambancin jam'iyya ko bambancin siyasa ko bambancin ɗan takara? Tsakanin da Allah jama'a, akwai abun kunya matuƙa dangane da wannan. Shawarar da muke ba mutane shi ne, jama'a, kowa ya je zaɓa abin da ya ga ya mai daidai. Ina ma'anar haka? Ka tsaya ka duba cikin 'yan siyasan nan, wane ne ka fi raƙuwa da shi, wane ne za ka ci roman kaima, iyakarta kenan. Mu sani jama'a, dimokuraɗiyya matsayinta bai kai mu faɗa a kanta ba. Ita ɗin fa kafirci ce, kai ka san haka, ni na san haka. Me yasa za mu riƙa ƙwale kanmu a kanta saboda Allah? Da haka jama'a, kamata yi mu riƙa kwaikwayo da wasu unguwanni da muka suna da tsari. Kowa ya zo ya zaɓi abin da yake so, kuma a tafa, a yi dariya, a yi murna, a yi al'amura kawai a tafi. Amma ko ka san abin yakan zama wani yadda yara kan ce, ta tafi ta bar wawa da bashi. A zo a gama siyasar kana kallon ɗan uwanka kuna wasan ɓuya da shi, kana jin kunyar sai yana jin kunyar ka, kawai saboda siyasa. To jama'a, muna ba da shawara, kowa ya san national cake ne, ana neman ɗan abun da za a kai baki ne, ko kowa ya nemi abincinsa. Ka sani wallahi ba za su je su yi aiki da Ƙur'ani da sunna ba. Wallahi ba za su kula maka da mutuncinka da addininka da rayuwarka ba. Za dai su je ne masu neman mukamin su nema, masu neman abinci su nema. To duk inda ka ji ka fi kusanci zuwa ganin ka raɓu don ka samu abin da za ka samu kawai. Sai dai wannan bai hana kuma ya zama kana da kyakkyawar manufa na kana so a samar da wasu nau'i na gyara a rayuwa ba. Amma tsakani da Allah jama'a, irin abin da muke ganin wasu na yi tun kafin ma a kai ga an yi zaɓen, akwai abin kunya a ciki. Ka zo ka zagi ɗan uwanka, ka mari ɗan uwanka, wani ma ya duka. Kwanakin baya fa nan Sabon Gari, wallahi jama'a, kwanya ce aka ganta akan titi. Kwanya an fere ta da adda saboda me? Saboda wai siyasa. Shi ɗan siyasa yana nan yana jin daɗinsa, kuma kowa ya san yadda suke mana wulaƙanci. Idan suka zo yanzu za su shashafa mana zuma, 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 ba za mu ƙara jin ɗuriyarsu ba sai mai zuwa. Sannan su kuma in suka haye can, haka za ka cimma sun haɗe, suna jin daɗi, suna walwala, ana magana ana dariya. Kai ko motion ne wani ya tashi zai kare, yana yi ne fa yana murna yana dariya. In ka ga an yi irin waɗannan faɗoɗin, wallahi sun yi ne jama'a don a ƙara kawo su kwamiti ɓangaren shi, waɗanda zai ƙara samun abinci ta dalilinsu. Ko abu ne ya zo fa sai sun bi sun tsakura, wanda kuma ba su suke kawo ba a gane. Don haka jama'a, mu daina faɗa akan ire-iren waɗannan mutane. Mu ji tsoron Allah, mu zo ne abin da zai kawo mana zaman lafiya da fahimtar juna. Allah ta'ala ya sa mu zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Allah ya zaunar da mu lafiya. Ya zaɓa mana shugabanni na gari. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri.